Da ciwon mara wanda yake zuwa lokacin da mutum yake yin wani aiki, motsa jiki, jima'i ko fitsari. Da akwai kaman masu fitsari, da akwai waɗanda suke riƙe fitsari a mafitsaransu. Ko da an je an yi fitsarin, sai ki zo ki ta jin ciwon ciki, ciwon ciki. Shi yasa ba a so ma mata suna riƙe fitsari. Yana maka damage ɗin wajen haihuwarka. Sai ki ga irin wa'innan riƙe fitsarin mace ta samu ba haihuwar, kuma akan samu wannan sakewar gaban macen ta can ta mahaifan da ire-irensu. Abubuwa da yawa suna haifar da ciwon mara. Wani lokaci ciwon mara yana faruwa idan ƙwayoyin cuta suka kama halittun da suke cikin mara. Shine wanda kullum za ku ji mutane suna ce infection, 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 infection. Infection ba lallai ba ne sai wai a wajen da ba tsafta ko wani abu yake faruwa. Yana daga cikin illolinsu waɗannan cututtuka da muka kawo suna iya causing ɗinsa, da abubuwan da kai kake ta'allaka a kansa na rashin tsaftace kai karan kanka jikinka yana kawo wannan. Wani lokaci kuma ciwon maran yana faruwa sakamakon sauye-sauye da suke faruwa a cikin jikin ɗan adam tare da sauyin zubar sinadarin physiological and hormonal change. Ana samun ciwon mara, cewa ciwon mara ya rabu gida biyu, ma'ana akwai ciwon mara na cuta, akwai kuma ciwon mara wanda aka gayyato shi, aka yi inviting ɗinsa kenan. Na san wani zai ce ka ji ta, ya za a yi ka gayyato? Kamar yadda na ce fitsari kana jin sa, me ya kamata ka yi? Ka hanzarta ka je ka yi. Cuta ne ta taru maka, shi ma ka je ka sauke shi ka zubar, in ka ji za ka ji lafiya. To ka riƙe shi, ka riƙe shi, ka riƙe shi, ko kin riƙe shi, kin riƙe shi, kuma daga baya sai a zo ana cewa Allah bai ban haihuwa ba, ko kuma wallahi Allah ya ɗoro min infection ɗin nan da sauransu. Kamar yadda na faɗi a baya, Allah bai da baki ne ko don baka ganin sa? Ko za ka yi ka ce mahaifinka ne ko tsohuwarka ne ta ɗoro maka irin wa'innan abubuwan? Saboda akwai alhakin iyaye su sanar da ‘ya'ya wasu abubuwa, shi yasa ake so a koyaushe uba da uwa su kasance suna bincike. Ba ka fita wajen aiki kawai ka fita wajen aiki ba ne, ka fita wajen aiki ka samo wani abin da za ka tsorar da ‘ya'yanka da ba su sani ba. Ki fita anguwa ba kin fita anguwa ba ne ki je don za a yi adashi a gidan Jummai ko za a yi adashi a gidan Lami ko Larai in kama ni ne na ɗaya na biyu, ko kuma kawai saboda akwai wani gulma ko kuma da akwai wani show da za a yi kawai in je. Ana so duk fitan da za ka yi ya kasance maka da akwai wasu abubuwa masu mahimmanci da za ka zo ka yi guiding ɗin ‘ya'yanka da ka je ka samo. Don Allah muna lura da waɗannan abubuwa. Yawwa. Akwai kuma ciwon mara na cuta wanda muka yi magana, infection pelvic pain. Cututtukan da sukan haifar da ciwon mara sun haɗa da kumburin ciki wanda yake faruwa saboda rashin narke abinci a ciki. Kun ga a wannan abin da na faɗi, mafi akasari mukan ci abinci ba mu yarda da yin exercising ba, ko ba mu yarda da yin kai kawo ba. Kawai muka jiƙu za mu kwanta, ai mun ci mun ƙoshi, in mun ci mun ƙoshi me ya kamata mu yi? Kawai mu yada baki, mu yada gangar jiki, kawai sai yanda Allah ya yi. Ba ma tunawa ma a wannan lokacin cewa da addu'ar da za a yi, kawai bacci ya zo ya ɗauke mu, gadarar mu cewa mun ɗauka bacci ɗaya ne ake masa addu'a. Ba duka bacci ɗaya ba ne ake masa addu'a. Kowane bacci in ya ɗauke ka za ka yi masa addu'a, don saboda baka san me zai same ka a cikin baccin ba. Ba lallai a baccin cikin dare ba ne kake samun abubuwan cutattakarwa wanda zai cutar da kai baka gani ko abu ba. Dukkan wani abu da za ka yi shi ya kamata kana tunawa da akwai Allah. Cututtukan mafitsara, urinary tract infection, shine wanda muka yi bayani wani lokaci kwanakin baya, UTIs. To ire-irensu da cututtukan da suke ɗauka a wajen jima'i, sexual transmitted disease, ciwon ƙaba na ciki, appendix, ba mace ba namiji duk suna abu, ana ganin amman cewa appendix cewa namiji ne kawai yawanci mai ciwon ƙaba. Ciwon ƙaba dukkanmu muna da shi, sai dai yawanci mafi akasari an fi samun su a wajen ‘ya'ya maza. Ciwon sohe ko sofe.
Wato naman da yake shimfiɗe a bangon ciki, da akwai wani nama da yake shimfiɗe a cikin bangon ciki, mahauta ko masu fiɗa ko yawanci irin waɗanda suke veterinary sun san irin wannan naman da yake zuwa a wannan wajen. Sai ciwon jakar da take sarrafa fitar fitsari, maniyyi da maziyyi. Da akwai kuma ciwon kumburin jakar ƙwan haihuwa, ovarian cyst, ciwon ƙaba na mahaifa, ciwon kumburin mahaifa, duk wa'innan suna daga cikin manyan cututtuka da suka shafi mara, sai an kula ne ake bambancewa. Cututtuka da suke kama halittun haihuwa na mata shine suka haɗa da PIDS, ya ƙunshi dukkan cututtuka da suka shafi halittu na ƴa mace wanda suke da alhakin haihuwa kenan, wanda kuma suke da samar da haihuwa. Yakan mamaye su ya sanya su kumburi, kuma a yi ta faman magani a rasa. Kamar yadda na yi faɗi a nan, wasu abubuwa sukan shigo mana na shubuha, na rashin hankali, na rashin tunani, na rashin ilimi, na jahilci a nan. In aka samu irin wannan abun, barin mata tana da kishiya ko tana da kishi balbal, wallahi sai a ta'allaka a ɗora ai kishiyan ne ta mata ta kumbura, ba ta so, ba ta yi, a ta ƙananun magana irin namu na mata. A je itan ta yi, ka miƙa lamarinka ga Ubangiji, sai Allah ya sassauta maka duka lamura. Da fatan tunaninmu ba zai na yin dogon zango ba, zai na tsakaitawa, yana tafiya da imaninmu da muka zo daga wajen Ubangiji, imanin ƙaddara mai kyau da marar kyau, sai mu amfana a duniyarmu da gobe kiyamanmu. Sannan kuma manyan likitocin wannan gida, kamar su a gidajen duniya, manyan likitocin da suke da alaƙa da wannan abun, ka garzaya ko ki tuntuɓi likitan da ya shafi abin da ya shafi mata, za su iya miki ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa da aka yi magana. Idan mutum ya kamu da ciwon mara sakamakon abubuwan da muka lissafo ko muka yi bayani a kansu, to ya kamata gaskiya sai a tuntuɓi likita kamar yadda na yi magana, ɗaukar mataki da ya dace kafin warkewa. Ɗaukar mataki da ya kamata kan warkewar shine wasu sukan yi prescription ɗin kansu ba tare da sun ga likita ba. In kin karanta indication ko prescription a jikin box ɗin abu ko jikin kwalin abu ya baki, da akwai wanda kuma ƙarfin ƙwaƙwalwarki ba zai iya ɗauka miki yanda suka bayar once or teaspoon.